Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi alkawari ɗazu a bidiyon nan, ka shiga browser ka koma wacce ce, sai ka yi searching airdropalert.com, sai ka shiga. Da ka shiga sai ka maka nan, sai ka zo sai ka ɗan dudduba yadda abubuwan nan suke, ga su nan yadda kuke gani. So abu mafi sauƙi shine dama sai ka selecting na farkon nan, start browsing, shine wadda zai nuna maka dukkanin projects ɗin da suke kai. Ga su nan. So akwai wasu matakai da ya kamata ka fara ɗauka wanda su za su taimaka maka ka tantance project masu kyau. Na farko shine, in ka duba project za ka yi ƙoƙari ka ɗau guda ɗaya a ciki, ko ma wanne ne wanda ya kwanta ma. In ka ɗauka sai ka ɗauki sunan shi. Misali wannan Bybit Gold ɗin, bari mu je kan shi muyi misali da shi. Idan ka buɗe shi sai ka yi copying sunan shi. Kun gani, in ka riƙe sai ka ce copy, sai ka je browser ka, sai ka yi pasting, sai ka sa plus scam yadda kuke gani, sai ka yi searching. So akasari da damansu idan har ba masu kyau ba ne, za ka ga rubutu lalle zahiri a kai cewa wani ya yi flagging up cewa wannan scam ne. So da alama shi wannan babu shi. So sai ka yi ƙoƙari ka koma kan abin da kake yi. So na farko kenan. Na biyu kuma sai ka tabbatar kowane project yana da social handles. Social handles ɗin nan very important sosai. Yanzu misali ka ga wannan yana da Facebook, yana da X, ga Discord ɗin shi. So waɗannan abin da za ka yi shine za ka ziyarci duka ɗaya bayan ɗaya, ka ga cewa ya project ɗin yake, ka ga cewa ya yake. So in ka duba ka ga interaction na mutane yadda suke, sai ka zo ka yi ƙoƙari ka karanta shi kansa akan meye ake yi. Karatu yana da muhimmanci gaskiya, ka karanta ka fahimta. Idan ka fahimta sosai, ko da a ce karatun sama-sama ka fahimce shi, matuƙar ka ga cewa ba scam ba ne a can, ka ga yana da social handles a nan kuma ka ga akwai interaction a social handle ɗinsu. So zai baka kusan 40 ko 45% chance cewa wannan ɗin mai kyau ne. So abu na gaba shine kuma sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa shin an yi listing nashi ko ba a yi ba. Sunan za ka ɗauka. Idan ka ɗauki sunan sai ka je ka nemo Coin Market Cap idan kana da shi, ka buɗe, ko kuma CoinGecko. Abin da za ka yi kawai sai ka yi searching, sai ka yi pasting sunan. Kun ga mun yi pasting, sai muyi searching. So kaga bai nuna mana komai abin da ya shafi Bybit Gold ba. So that means ba a yi listing ɗin shi ba kenan. So idan ka gama karatu sai ka, idan ka gama karanta ka fahimce shi, sai ka yi joining nashi. Sannan kuma akwai abu mai muhimmanci shine za ka duba dates ɗin da ya rage su yi launching. Kamar misali wannan ga website ɗin shi, za ka yi visit website ɗinsu ka ga me da me suke ciki, ga kuma white paper. Wannan yana da muhimmanci, wannan alamu ne yake da kyau ƙwarai da gaske inda ka ga har yana da white paper ma. Ka duba white paper sa shi ma, to wannan gaskiya legit ne. Sannan ka ga kwana 12 ne ya rage kwata-kwata ma su gama wannan airdrop ɗin. So wannan yana da kyau gaskiya, matuƙa yana da kyau, za ka iya gwada shi da sauransu. Sannan abu na gaba shine mu koma baya kaɗan. Abin da za ka ƙara duba wanda zai ƙara maka ƙarfin gwiwa a kai shine under categories ɗin da kake gani. Abin da za ka duba shine ka duba feature, domin wayannan feature ɗin su ne wanda website ɗin ta tantance da kanta. Yauwa, ta tantance da kanta. Kaga in ka lura yawancinsu suna da social handles ɗinsu kuma kaga akwai feature a jiki. So duk za ka iya bin kowanne ka yi iya binciken da za ka yi ka shiga ciki. Sannan in ka san za ka yi sharing referral link ɗinka da wasu, to yana da kyau gaskiya ka yi iya binciken da za ka yi, saboda amana ce idan mutane sun yarda da kai, ka yi sharing musu da abin da cewa lalle kana masa kyakkyawan zato. So wannan dai shine a taƙaice abin da zan yi bayani a kai. Ina ga ko zuwa nan gaba za mu faɗaɗa bidiyo mu ga cewa za mu ɗau kowane category daga cikinsu kamar wayannan feature, new airdrops, NFT, DeFi, potential airdrop da Solana airdrops. Ko da ke a gurguje bari mu bayanin su. Future airdrops su ne wanda website ta tantance, so za ka iya shiga kai tsaye. New airdrops kuma sabbi ne, ba su da garanti. NFT kuma wannan kyaututtuka ne na asset da za a iya baka. Sai kuma DeFi airdrop, sai kuma potential airdrops. Wannan kuma ma ba a ma san takamaiman ya ma suke ba. Sannan akwai Solana airdrops. Su kuma wannan duk wani airdrop da yake kan blockchain na Solana.
To a nan za ka same su. Abstract su kuma wannan ba sa ƙarƙashin kowane category, shi ma za ka shiga ka bincika ka ga cewa lalle lalle ya suke kai. Kar ka manta cewa binciken saman nan na baya da na maka bayani ya kamata ka ƙara duba su sosai saboda suna da muhimmanci gaskiya. So wannan dai zai iya taimaka maka ka iya gano airdrop kai ma da kanka, ba sai ka jira wani ya ma bincike ya kawo maka referral link ba. Kai ma za ka iya, abokan da kake da su ɗin za ka iya sharing da su matuƙar ka san abin ka yarda da shi kuma bincikenka ya tabbatar ma eh lalle wannan zai iya zama alkhairi. Akwai airdrop da dama wanda ko kwanan nan wanda aka yi, wanda aka sake, akwai ɗaya zuwa biyu wanda ban ma yi tsammani ba amma an samu alkhairi sosai. Akwai ɗayan da na samu kusan $800, kuma ina in na faɗa muku yadda na yi shi za ku ce ma kusan abin kawai sa'a ne. So yana da kyau ka gwada irin wayannan abubuwan. Kar ka maƙale akan abu ɗaya ka ce Zealy za ka je ko kuma Questing ko kuma kaza ko kaza. Duk wasu abubuwan da za su kawo maka ba a banza ma kana scrolling a Facebook kai ta kalle kalle, ka bibiyi wayannan abubuwan minti 20, 30 ka gama sai ka je kai wani abu. In ya tashi zama maka alheri, wallahi sai ya baka abin da zai canza maka rayuwa. Ba abun mamaki ba ne, da yawa ya faru. So Allah mana jagora, Allah ya.